Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo da muke ɗauke da shi a yau. A yau kuma muna ɗauke da bidiyon da za mu nuna muku yadda za ku yi fake call, wato jabun kira kenan. Kiran da zaka ga normal kira ne wanda za a kira ka. Mutane da dama suna amfani da irin wannan kiran. Zaka ga mafi akasari wasu suna amfani da shi a gurin 'yan mata ko kuma zaka ga samari ne za su yi shi a cikin abokai da sauransu. To mutane da dama suna yin sa a cikin mutane da sauransu. To wannan gaskiya ya kamata ka san wannan domin a daina jirga ka, saboda ana yawan jirga mutane a cikin wannan kiran da ake yi. So shi wannan kira dai ba wani abu bane, kawai normal ana yin amfani da shi ne da app, da application ake amfani da shi. So idan kana so ka kalli yadda ake yin wannan kira kai tsaye, to sai ka biyo mu cikin shirinmu. So yanzu kamar yadda na gaya muku cewar zan nuna muku yadda za ka yi fake call kai tsaye. So yanzu gashi mun dawo, za a nuna muku kai tsaye yadda za ku yi wannan kira da ake kira fake call ko jabin kira da Hausa kenan. So idan kana so ka ga yadda za a yi wannan kira kai tsaye, sai ka biyo mu cikin wannan shirin. So yanzu misali, yanzu bari mu shiga shirin kai tsaye. So yanzu idan kana so za ka yi wannan fake call da ake kira, so da farko dai za ka je manhajar da kake yo downloading ɗin app ɗinka, kowanne irin manhaja da kake zuwa, kowace browser ce, kama daga kan irin su Play Store da sauransu, to ko irin su browser, kowace browser ce ya kasance kana ɗauko application ɗinka, to kai tsaye za ka shige ta kamar haka. So yanzu mu dai kai tsaye muna ɗauko application ɗinmu ne a cikin Play Store. So yanzu idan kana amfani da Play Store ko kuma wata manhaja dai wacce kake ɗauko application naka, so kai tsaye za ka shige ta kamar haka. So yanzu bari mu bari ta buɗe mana, sai mu shiga mu je mu ɗauko shi, wato asalin application wanda za mu yi amfani da shi mu nuna muku yadda ake yin fake call a cikinsa. So idan manhajar ka ta buɗe kamar haka, mu yanzu gashi nan a Play Store ya buɗe mana kenan. So za ka shiga ciki haka, gashi nan kuma already mun yi typing ɗinsa ma, mun ma ɗauko shi mun wannan. So kai tsaye za ka rubuta a kalma kamar haka, call assistance. So gashi ma kai tsaye yana kai. So yanzu kamar haka sai mu searching ɗinsa. To kamar yadda kuke gani, to gashi nan manhajar mu ta riga ta buɗe yanzu kai tsaye. To sai yanzu gashi nan ga application na waɗanda suka danganci a irin wannan application da muke gaya muku. To yanzu kai tsaye za mu zo a nan gurin, sai mu duba mu ga da wani application za mu yi amfani a nan. To already simple da application ɗin da ya kamata mu yi amfani da shi a nan, call assistant. To gashi nan za ku ga ga wani nan wanda ya alamun abin kiran waya, gashi nan irin kamar logo, gashi nan wannan mai logon alamun kiran wayan nan kai tsaye. To sai mu danna shi. Idan muka danna shi, zai buɗe mana shi kansa kamar haka. So kun gani ya zo mana. To a daidai nan gurin, to ya kamata ka yi downloading ɗinsa, sannan ka installing ɗinsa, sannan ka shiga ka buɗe shi. To mu daman already mun riga mun ɗauko namu. So gashi nan ya nuna mana, kawai kai tsaye mu open ɗinsa mu buɗe shi. To yanzu kai tsaye idan muka tashi, sai mu shige shi kamar haka. Idan muka shige shi, sai mu ɗan jira shi ya buɗe. Gashi nan call assistant. So sai mu bar shi ya buɗe. Idan ya buɗe, zai already kawai kai tsaye in dai ka riga ka yi downloading ɗin application ɗinka, zai buɗe maka fuska kamar wannan haka. Idan ya buɗe ma, za ka ga gashi nan ya nuna maka cewa kawai ba komai a cikin fuska. To kai tsaye daga nan ƙasa za ka ga wani alamun plus daga nan ƙarshen ƙasa wajen back button ɗin nan. To ya kamata sai ka danna shi a cikin nan. Yau idan ka danna shi, gashi nan zai buɗe maka. Gashi nan ya baka zaɓi kamar kimanin guda uku. Na farko gashi nan alama ne na recording, na biyu gashi nan alama ne na kira, na uku kuma gashi nan alama ne na cancel idan ba za ka yi komai daga ciki ba. So sakamakon wannan application, application ne free, to shine za ku ga alamun sun nuna mana cewar gashi nan har talla ma tana ɗorawa a kai. So yanzu kai tsaye sai mu danna wannan na tsakiyar alamun kiran da muke gani a nan gurin. Idan muka danna, zai buɗe mana fuska kamar wannan, gashi nan. To sai mu danna cancel ɗinsa. Idan muka danna cancel ɗinsa, to gashi nan zai buɗe mana fuska kamar haka. So a nan abin da ya kamata ka duba, za ka ga cewar gashi nan na ɗaya, na biyu, na uku, gashi nan su kwanan wata, su namba da waye da sauransu gaba ɗaya, shine za ka tsaya ka duba. So daga farko dai abin da ake so, application ɗin nan suna so ka ɗora sunan mutumin da kake so ya kira ka. Au namiji ne ko mace. Yanzu misali mu kaddara cewar namiji ne, mace ce za ta kira mu. Misali a ce Amina muke so ta kira mu a daidai lokacin da muke so kuma ta kira. So kai tsaye idan muka tashi muna so Amina ta kira mu a cikin wannan waya namu kai tsaye. To idan muka tashi, sai mu rubuta sunanta a nan gurin. Misali Amina ko. So to yanzu misali idan muka rubuta Amina, to daga nan ƙasa kuma sai mu zo ita kanta wannan number da suka ɗora mana, za mu iya zaɓen dukkan kalan number da muke so mu ɗora a gurin domin Ta shigo cikin wannan kiran, ko da a ce irin simple number ce, duk dai number da ka zaɓa kana so ta kira ka, so za ka iya a sa ta a daidai wannan gurin, so za ta kira ka kai tsaye. Ku yi haƙuri, wannan tallan da suke ɗorawa, kun san free app ne, dole ne su ringa ɗora shi. To sai kai skipping ɗinsa kamar haka. So bari mu koma wancan fuskan da muke nuna muku shi, wato ainihin wannan bidiyon. To yanzu gashi nan mun dawo kamar inda suka ce ka sa ita wannan number. To bari mu kashe datan kai tsaye ta yadda za su daina kawo mana wannan tallan. So yanzu nan gurin sai mu zaɓi number mai kyau wacce za mu sa a nan. To yanzu ni ina da wata number aƙalla ta kai kimanin shekara 15 wacce na daina ma amfani da ita tun a tsawon wannan lokacin har abin da ya kawo yanzu. Yanzu bari mu sa number kai tsaye, sai mu ce wannan number muke so ta kira mu. So sai mu sa, bari misali mu sa number yanzu kai tsaye. So yanzu mu ƙaddara cewa wannan number muke so ta kira mu. To sai mu zo mu ƙara dubawa, gashi nan ga kwanan wata nan. Idan wannan kwanan watan muke so ya kira mu, sai mu saita shi a kai. Idan kuma wannan ne, gashi nan sun ce "Call me at 15 ga watan 10 shekara ta 2022" kenan, ga kuma lokaci na wanda yake ƙarfe 8 da minti 40 yanzu. So idan kuma wannan ne, gashi nan, idan so kake ka saita iyakar adadin lokacin da kake so a kira ka, minti 5 ne ko minti 10 ne, sorry, sakan 10 ne ko sakan 30 ko minti 1, minti 5, minti 10, har abin da ya kai minti 25. Duk wanda ka so za a iya saitawa sai ka ɗora. To yanzu mu yanzu kai tsaye, tunda gwada muku yanayin yadda ake kiran zami, bari mu ɗauki wannan na sakan 10 kai tsaye yadda zai saurin shigowa, yadda za a nuna muku shi kai tsaye. Idan ka shigo, gashi nan zuwa su ringing su waye da sauransu. To kuma shi dai wannan application kai tsaye, idan ma kana so ka yi recording ɗin wani abu daga cikinsa, to shi ma dai za ka iya kai tsaye. To yanzu daga nan sai mu zo mu yi saving ɗinsa kamar haka. Idan muka yi saving ɗinsa, to sai mu zo sai mu duba, sai mu danna wannan zaɓin kamar haka. Idan muka danna shi, to sai mu ɗan saurare shi zuwa sakan 10, insha Allahu za ku ga kiran ya shigo. So kamar yadda kuke ganin kiran, gashi nan ya shigo kai tsaye. To sai ka ɗaga shi a duk lokacin da ga dama. In so kake ɗaga, sai ka ɗaga. In kuma baka so ka ɗaga shi, to sai ka bar ta ta ringing ɗin ta yadda ka ga dama. So wannan za ku ga normal, gashi nan Amina ta kira 070 27 37 57 47. Yanzu bari mu ɗaga. So yanzu misali a can baya idan kana so ka ɗaga, akwai gurin da za ka yi recording ɗin maganar da kake so ka ji. To kun ga yanzu dai gashi nan mun ɗora shi, babu wata magana a kai. So yanzu misali bari mu danna cancel ɗin gurin. Idan muka danna cancel ɗin gurin, idan kana so daga can kuma ka ɗora recording ka ringa jin magana, ka saita maganar duk yadda kake so, to sai ka danna wannan recording ɗin shi kuma kai tsaye. Idan ka danna wannan recording ɗin kai tsaye, shi kuma za ka je ka zaɓi kalan voice ɗin da kake so ka saita, shi ma sai ka ɗora shi. Eh, nan za ka saita in ma hoto ne, kowanne dai gashi nan. Sai ka shiga cikin application ɗin za ka ga dukkan wani su zaɓuɓɓuka da suke a cikinsu. Yanzu dai kawai mun yi muku aikin ne a taƙaice yadda za ku fahimta. So mun gode, mun gode. Wannan idan shine zuwan ku na farko cikin wannan channel namu mai albarka, muna da buƙatar dan Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ƙara samun wasu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya matuƙa, dan Allah ku ci gaba da bibiyo mu a cikin wannan channel ɗin domin ƙara samun wasu sababbin fina-finan namu da zarar mun ɗora. Kar ku manta da cewar wannan tasha tamu ta ɗauki abubuwa ne kamar guda biyu, tana ɗaukar abubuwa ɓangaren tech da kuma ɓangaren asararu. So dan ma dai mun kwana biyu mun rabu da kawo abubuwa ɓangaren asararu, amma insha Allah ku kwantar da hankalinku, za mu ci gaba da kawo muku su. Muna nan muna nazari ne a kansu. Muna godiya.